أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godewa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama da lokaci don ci gaba da wannan program, wannan shiri mai albarka insha Allahu ta'ala, na hanyoyin samun rayuwa mai albarka duniya da lahira, mana daliluka ila hayati sa'ada fi duniya wal akhira. Kamar yadda aka sani, a shiri da ya gabata muna magana akan hadisin Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhu, wanda Imamu Tirmizi rahimahullahu ta'ala ya ruwaito, wanda Abdullahi dan Abbas yake ba mu labarin cewa kuntu khalfan nabi sallallahu alaihi wasallama yawman faqala li ya gulamun inni uallimuka kalimatin ihfadhillaha yahfadhka ihfadhillaha tajidhu tujahaka idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in kad katabahu Allahu alayk قد كتبه الله لك، وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك، رفعت الأقلام وجفت الصحف. Wanda a wata ruwaya wadda ba ta Tirmizi ba ya ƙara da cewa ihfadillaha tajiduhu amamak ta'arraf ila Allah fi rakha'i ya'rifka fi shidda wa'lam anna ma akhta'aka lam yakun liyusibak wa ma asabaka lam yakun liyukhti'ak wa'lam anna an-nasra ma'a as-sabr wa anna al-farja ma'a al-karb wa anna ma'a al-usri yusra. Wannan hadisin mun fara bayani bayan mun fassara ɗaiɗaikun ma'anarsa, wanda Abdullahi dan Abbas ya mana bayanin cewa ya kasance a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wata rana akan dabba. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce masa, ya kai wannan yaro, ka saurara, zan sanar da kai wasu kalmomi. Ka kiyaye Allah, Allah subhanahu wataala zai kiyaye ka. Ka kiyaye Allah, za ka samu Allah gaba gare ka. In za ka roƙa, ka roƙi Allah. Idan za ka nemi taimako, ka nema a wajen Allah. Ka sani cewa da a ce al'umma gaba ɗaya za ta taru a kan ta amfanar da kai da wani abu, ba za ta iya amfanar da kai da wani abu ba sai abin da Allah ya riga ya rubuta a gare ka. Haka da al'umma za ta taru gaba ɗaya don ta cutar da kai, ba za ta iya cutar da kai da wani abu ba sai abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya hukunta a kanka, saboda an riga an ɗauki alƙalamin rufe rubuta ƙaddara, kuma rubutu da aka yi na ƙaddaran ya riga ya ainihin wato ya bushe. A wata ruwaya wadda ba ta Imamu Tirmizi ba yana cewa ihfadillaha tajidhu amamak, ma'ana ka kiyaye Allah, za ka samu Allah gaba gare ka. Ta'arraf ila Allah fi raha, ta san da Allah subhanahu ta'ala lokacin da kake cikin walwala, kake cikin jin daɗi da ni'ima. Ya arifka fi shidda, Allah subhanahu ta'ala zai san da kai lokacin da ka shiga cikin matsala. Ka sani kuma cewa duk abin da ya kuskure maka ba a tsara wannan abin zai same ka ba, sannan duk abin da ya same ka ba a tsara cewa zai kuskure maka ba. Ka sani lallai samun nasara yana tare da haƙuri, sannan samun waraka yana tare da ainihin wato baƙin ciki, sannan dukkan tsanani ainihin wato yana tare da ainihin wato sauƙi. A wannan hadisi akwai nuktoɗi masu mahimmanci wanda ya kamata dukkan ɗan adam ya fahimce su fahimta ingantacciya, saboda hakan zai taimaka masa wajen sanin yadda zai kula da dokokin Allah subhanahu wata'ala, wajen yadda zai kula da wasu abubuwa da ya kamata ya kula da su a cikin rayuwa, wanda wannan zai bayu zuwa ga samun rayuwa wadda take nagartacciya a nan duniya, wanda kuma za ta gadar masa da samun rayuwa mai albarka ranar da zai koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. A gaba ta farko, in mun kula, manzala sallallahu ya gaya Abdullahi dan Abbas cewa ihfadillah, ma'ana ka kiyaye Allah. Malamai suna cewa abin da ake nufi da ihfadillah a nan shine ihfaz hududahu, ma'ana ka kiyaye dokokin Allah subhanahu wata'ala, wa huquqahu, ka kiyaye haƙoƙi na Allah subhanahu wata'ala, iyakokin Allah. Allah subhanahu wata'ala ya sanya maka iyaka, kar ka yi kaza, kar ka yi kaza, ka aikata kaza, ka aikata kaza. Sannan haƙoƙi wanda yake na Allah ne.
Ka ba da haƙƙin Allah a bisa yanda yake, ba tare da ka haɗa hukuk ɗin, ka ɗauko haƙoƙi da yake na Allah ka ba ma wani ɗan adam, ko kuma ka ɗauko haƙoƙi wanda yake na ɗan adam ne ka jingina shi zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wa awamirahu wa nawahi, sannan ka kula wajen kiyaye da abin da ya shafi umarni na Allah subhanahu wataala, abin da Allah subhanahu wataala ya umarni da shi, wa nawahihi wa nawahiyahu, da abin da Allah subhanahu wataala ainihin wato ya hana. Malamai suna cewa kulawa da wannan shine ma'anan alwuqufu inda awamirihi bilimtisal, shine mutum ya tsaya a wajen da Allah subhanahu wataala ya masa umarni wajen aikata ainihin wato wannan umarni. Allah subhanahu wataala ya umarni a yi salloli guda biyar a yini, ya kula ya wa'annan salloli kamar yadda ya kamata. Allah subhanahu wataala ya haramta zina, ya yi ƙoƙari ya kame ainihin wato daga wannan zina. Ko kuma in ce abin da yake na umarni, an umarce shi ainihin wato da ya sallah, an umarce shi da ya azumi, an umarce shi da ya sadaka, ya yi ƙoƙari ya kula da wa'annan, to yana cikin ma'anan ihfazillaha a wannan gaba. Sannan wa inda nawahihi bilichinab, sannan mutum ya zama inda kuma Allah subhanahu wataala ya hana, ya zama cewa ainihin wato ya guji wa'annan. Ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tum wa ma nahaitukum anhu fajtanibu. To haka wajen abin da Allah ya hana, Allah subhanahu wataala ya haramta zina, ya guji ainihin wato wannan zina. Allah subhanahu wataala ya hana sata, ya guji ainihin wato wannan sata. Allah subhanahu wataala ya hana shan giya, ya guji ainihin wato wannan shan giya. Don haka idan aka ce ifadillaha, mutum ya kiyaye Allah a bisa yanda ya kamata, to shine zai dinga misilta abin da Allah subhanahu wataala ya masa umarni, yana kuma hannuwa daga abin da Allah subhanahu wataala ya hane shi. Sannan wa inda hududihi fala yatajawazu ma amara bihi wa adina fihi ila ma naha an. Sannan kan abin da ya shafi hudud kuma ba zai sama yana tsallake iyakokin Allah daga abin da Allah subhanahu wataala ya umurce shi zuwa ga abin da ainihin wato Allah subhanahu wataala ya hana shi ba. Duk wanda ya aikata wannan, fa huwa min alhafizina li hududillah, wanda duk ya kula da wannan to yana cikin waɗanda suke kulawa da dokokin Allah subhanahu wataala, wanda Allah subhanahu wataala ya yabe su a cikin Alkur'ani mai girma saboda wannan ainihin wato ɗabi'a. Allah subhanahu wataala yake faɗa ainihin wato a cikin Suratu Qaf: hadha ma tu'aduna li kulli awabin hafiz man khashiya ar-rahmana bil ghaibi wa jaa bi qalbin munib. Malamai suna ce alhafizu a nan ana nufin alhafizu li awamirillah wa bil hafizi li dhunubihi li yatuba minha, wa bil hafizi li dhunubihi li yatuba minha. Ma'ana nan ya ce hadha ma tu'aduna, wannan shine abin da aka kasance ana muku alkawari, li kulli awabin hafiz, zuwa ga dukkan awwab wanda yake komawa zuwa ga Allah subhanahu wataala. Hafiz, malamai suka ce to wannan hafiz din a nan shine wanda ya kiyaye umarnin Allah subhanahu wataala, sannan kuma ya kiyaye daga zunuban da ya aikata don ainihin wato ya tuba. Suka ce wannan shine ma'anan alhafiz. Shine Allah ya ce man khashiyar rahmana bil ghaibi, shine wanda ya zama yana jin tsoron Allah subhanahu wataala. Alkhashiya kamar yadda muka sani shine alkhawfu ma at-ta'zim, yana jin tsoron Allah tare da girmama Allah subhanahu wataala, bil ghaibi wa jaa bi qalbin munibin, sannan ya zo wa Allah kuma da zuciya wadda take ainihin wato mai tuba, wanda take yawan tuba. Idan bawa ya ɗauki wannan tsari a rayuwarsa, to tabbas zai samu rayuwa mai albarka a duniya, wanda kuma za ta gadar masa da rayuwa mai albarka ran da zai tsaya a gaban Allah. To in mun kula a nan, bayan manzo Allah sallallahu alaihi ya ce masa ihfazillah ya hafazka, ihfazillah ya hafazka. To kalman ya hafazka a nan ai yana nufin cewa man hafaza hududallahi, duk wanda ya kiyaye dokokin Allah subhanahu wataala, wa ra'a huquqahu, sannan ya kula da haƙoƙin Allah subhanahu wataala, hafizahullahu, to Allah zai bashi kariya. Duk wanda yake kulawa da dokokin Allah subhanahu wataala, wanda yake kulawa da haƙoƙin Allah subhanahu wataala, hafizahullahu, Allah subhanahu wataala zai bashi kariya. Me yasa? Fa innal jazaa'a min jinsil amal, domin sakamako na irin abin da ka aikata ne. In kai mai kyau sai ka ga mai kyau, kamar yadda in kai mummuna kuma ainihin wato zaka ga mummuna. Allah subhanahu wataala yana faɗa cikin Suratul Baqara: wa aufu bi ahdi ufi bi ahdikum, ku cika alƙawarina da kuka ɗauka, ni ma zan cika muku naku alƙawarin. Kaga kenan aljaza'u min jinsil amal. Don haka duk lokacin da kai biyayya ya zuwa ga abin da Allah ya tsara, abin da Allah yake so ka aikata, to abin da za ka samu shine kai ma ka samu sakamako na abin da ainihin wato ya gabata, ka gabatar. Don haka kenan wajen kiyayewa da Allah subhanahu wa ta'ala zai yi wa bawa idan ya zama cewa ihfazillah ya hafazka, daga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala zai kiyaye ka da shi, Na ɗaya, in muka raba shi zuwa gida biyu, akwai hifzuhu lahu fi masalihi duniya, shine Allah ya baka kariya kan abin da ya shafi masalih na duniyarka. Ma'ana idan kana buƙatan Allah subhanahu wataala ya baka kariya, ya kare ka daga abin da zai zama alkhairai ainihin wato na duniyarka, to in ka kiyaye Allah zaka samu wannan. Ka hifzihi fi badanihi, kama Allah subhanahu wataala ya baka lafiya, ya kare ka ainihin wato a gangan jikinka. Wannan yana daga cikin ma'anan ya hafazka, domin ya hafazka a nan za mu iya raba shi gida biyu. Ya zama Allah subhanahu wataala zai baka kariya a nan duniya, ainihin wato na masalihin duniya da kuma abin da ya shafi ainihin wato na lahira. Na duniya shine ya kare ka, ya baka lafiya a gangan jikinka, ya baka lafiya ainihin wato da kariya ainihin wato a cikin 'ya'yanka da iyalanka da dukiyanka. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana cewa lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Kaga lahu mu'aqibat, waɗanda waɗannan almu'aqibat din mala'iku ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan mu'aqibatun din lahu na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Ma'ana Allah ya girke wasu mala'iku wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya su ainihin wato a tare da mu, wanda suna ta'aqibi a gare min bayni yadayhi wa min khalfi, gaba gare mu da baya ainihin wato gare mu. Yahfazunahu min amrillah, suna ba da kariya min amrillah, daga dukkan wata kaddara na Allah subhanahu wa ta'ala, suna ba ainihin wato dan adam kariya. Shi yasa Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhuma yake cewa humul mala'ikatu, ya ce wa'annan allahu mu'aqibatun ɗin nan, ya ce humul mala'ikatu, mala'iku ne, yahfazunahu bi amrillah, ma'ana suna kare shi daga dukkan wani abu da yake ainihin wato kaddarar Allah subhanahu wataala. Shi yasa ya ce fa idza jaa al-qadru khalau anhu, amma idan wata kaddara ta zo wanda Allah ya tabbatar da ita, sai mala'ikun su koma gefe su bar mutum don wannan kaddara ta Allah ta tabbata ainihin wato a tare da shi. Sannan yana daga cikin abin da Allah subhanahu wataala zai ba wa mutum kariya, ifadillaha ya fadka, shine ma'ana Allah subhanahu wataala ya baka kariya ainihin wato cikin yarantarka. Kamar yadda ya zama cewa albarkan kulawa da iyaye suke yi wajen bautata wa Allah yadda ya kamata da bin dokokin Allah da hannuwa daga abin da Allah ya hana, wajen ya zama cewa sun kiyaye dokokin Allah, to su kuma sai Allah ya ba su kiyayewa ainihin wato mai 'ya'yansu tun suna ƙanana, Allah ya kare su ainihin wato cikin ƙarfinsu da sauran ainihin wato al'amarin. Sannan kuma a lokacin da suka girmama, Allah subhanahu wataala ya ba su ainihin wato wannan kariya. Sannan kuma wa ba'afi, bi ma'ana wa ba'afi quwwati, a lokacin da kuma rauni ya zo wa ɗan adam, sai Allah subhanahu wataala ya kara ainihin wato bashi ainihin wato abin nan kariya. Wa mata'ahu, Allah ma'ana ya jiyar da shi ainihin wato daɗi, bi sam'ihi wa basarihi wa quwwati wa aqlihi, ta inda Allah zai kiyaye masa ainihin wato jinsa, Allah ya kiyaye masa ganinsa, Allah ya kiyaye masa ƙarfinsa, Allah ya kiyaye masa ainihin wato kwakwalwarsa wajen tunani. Ga girma ta kama shi, amma duk ba matsala. Me yasa? Saboda ya kiyaye dokokin Allah subhanahu wataala, ya kiyaye Allah wajen bin umarnin Allah da hannuwa daga abin da Allah ya hana, sai Allah kuma ya bashi kariya a lokacin da yake da bukatan haka. Malamai suna ba da labarin cewa akwai wani malamin da ainihin wato ya wuce wajen ainihin wato shekaru mai yawa, mi'a, ya wuce wajen shekara 100 a rayuwarsa, amma na tare da yara aka ga ya tsalle, ya tsallake wata kwalbati haka mai girma. Ana mamaki, akaramakallahu, ga wajen shekara 100 amma ka iya tsallake wannan guri? Sai yake ba su labarin cewa ya kiyaye dokokin Allah da wa'annan gabbai nashi lokacin yana matashi, lokacin yana ƙarami, sai Allah ya kiyaye masa su a wayannan lokaci, shi yasa yake iya gudanar da ainihin wato irin wannan aiki. Don haka kaga wannan yana nuna mana dalili mai girma wajen cewa duk wanda ya kiyaye dokokin Allah, to Allah subhanahu wataala ainihin wato zai kiyaye shi. Sannan abin da ya shafi zurriya ma, Allah subhanahu wataala zai kiyaye zurriyarsa. Ku tuna kissan da ya zo ainihin wato a cikin Suratul Kahfi, wanda Annabi Musa alaihi salam lokacin da zai fita, mutanen garin nan sun ki su ba su abin nan bakwantaka, zai fita, sai suka ga wata katanga wanda take so ainihin wato ta faɗi, ya gyara katangan. A gaba da ya tashi ba wa Annabi Musa, shi Khidir da ya tashi ba wa Annabi Musa labarin dalilin da ya sa wannan aiki, ko Allah yake ba da labari, sai yake ce wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma saliha. Allah ya ce wa kana tahtahu kanzun lahuma, a ƙarƙashin wannan ginin akwai wata kanzi, wato in an ce kanzu shine wani dukiya da aka tara aka ɓoye wanda ba a taɓa shi.
To baban da ya tashi rasuwa sai ɓoye wannan dukiya a ƙarƙashin wannan ganuwan, cewa idan yaran suka girma Allah ya fitar musu da wannan dukiya don su mora. Don haka saboda kishin baban a matsayinsa na mutumin kirki, shi yasa Allah subhanahu wataala ya ba da wannan kariya, ce wa kana tatahu kanzul lahuma wa kana abuhuma saliha. Babansu ya kasance bawan Allah ne, ainihin wato salihin bawa, shi yasa suka samu ainihin wato wannan kariya. Don haka idan mutum ya tsaya ya kiyaye dokokin Allah, to Allah subhanahu wataala zai bashi ainihin wato kariya. Kaga kenan wa inna ma hufiza bi salahi abihima, an ba su kariya ne saboda ainihin wato salahan babansu. Allah ya kare musu wannan dukiya, Allah ya tsare musu wannan dukiya saboda babansu ya zama ainihin wato mutumin kirki ne. Shi yasa Sa'id ibn al-Musayyib rahimahullahu ta'ala yana gaya wa ɗansa, ya ce yake gaya masa cewa la'azidanna fi salati min ajlik raja an ufiza fika, summa tala hadhihi al-aya. Sa'id ibn Musayyib yana gaya wa ɗansa yake cewa wani lokaci nakan ƙara tsawaita ainihin wato sallah na, ya ce saboda kai, min ajlik, saboda kai ɗana. Wani lokaci zan tsawaita sallah na, lokaci in kyautata sallah na yadda ya kamata in tsawaita ta. Ya ce ba komai sa nake haka ba, ina yin haka ne don kai ya kai wannan ɗanawa. Sai ya ce saboda fatan Allah ya bani kariya da kai, ma'ana kenan saboda ranan da bana nan kai ɗin kaza mutumin kirki wanda za ka dinga mun addu'a, kana mun ayyuka na alkhairi wanda ni ma za su dinga samu na. Ya ce ina yi don wannan ne. Shi yasa yake ce summa tala hadhihi al-aya wa kana tatahu kanzun lahuma wa kana abuhuma saliha, cewa babansu ainihin wato mutumin kirki ne. Umar bin Abdul Aziz, a wannan khalifa da muka sani, al-khalifatur rashid, khalifa wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara cikin lokacin ainihin wato khalifancinsa aka samu yalwa na dukiya, yalwa na rayuwa, komai ya zama ya dawo ainihin wato yadda ya kamata. Yake cewa ma min mu'minin ya mutu illa hafizahu Allahu fi aqibihi wa aqibi aqibihi. Umar bin Abdul Aziz yake cewa ma min mu'minin, ma'ana babu wani mutum mai imani ya mutu da Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓi rayuwarsa ya koma zuwa ga Allah, illa hafizahu Allahu fi aqibihi, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kare shi ainihin wato a cikin zuriyarsa, wa aqibi aqibi, a cikin tattaɓa kunnansa da jikokinsa, sai Allah ya bashi kariya. Me yasa? Kasancewansa mumini kuma ainihin wato mai imani mai kula da dokokin Allah. Don haka dan uwa, ihfazillah yahfazka, ka kiyaye dokokin Allah, Allah subhanahu wa ta'ala zai kiyaye ka. Ibnul Munkadir rahimahullah ta'ala yana cewa inna Allah la yahfazu birrajuli salih waladahu, ma'ana lalle Allah subhanahu wa ta'ala yana ba da kariya, yana ba da kariya saboda wani bawa nagari, waladahu, ya ba ɗansa kariya. Ma'ana Allah subhanahu ta'ala yana kiyaye yaro saboda kasancewa baban shi ainihin wato bawan Allah ne nagari. Wa walada waladihi, kaga wannan kaman fassara ne wancan magana Umar dan Abdul Aziz, sannan da ɗan ɗan shi ma, waduwairatin lati haulahu, kai da dukkan wani ma wanda yake tare da shi, fama ya zaluna fi hibdin min Allahi wa sitrin, ba za su gushe ba suna cikin wani kariya na Allah da wata sutura daga Allah subhanahu ta'ala, wanda Allah subhanahu ta'ala zai dinga ainihin wato ba su ainihin wato wannan kariya. Kai yana daga cikin fa malamai suna faɗa, wanda ya zama yana kulawa da dokokin Allah, to daga cikin kariya da kulawa da zai samu shi ma daga Allah, sai Allah ya ba da dama har dabbobi ma su dinga ainihin wato ba shi kariya. Yana daga cikin abun mamaki kamar yadda malamai suka kawo, za ka samu cewa Allah zai sanya dabbobi wanda suke masu cutarwa a ɗabi'a ya zama cewa sun kare wani kuma bawan Allah daga cutarwa, kamar yadda ya kasance ga ainihin wato wani bawan Allah da ake kiransa Safina, wanda yake shi Safinan nan maulan Nabi sallallahu alaihi wasallam, bararren bawa ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Haisu kusira bihil markab, wata rana ma'ana ya hau ainihin wato abin hawansa yana tafiya, ainihin wato sai abin hawan ya zama cewa ainihin wato ya karye. Don haka bayan wannan abin hawa a cikin ruwa ya samu matsala, wa kharaja ila jaziratin, sai ya fice daga cikin ruwan ila jaziratin, zuwa ga wata island. An ce jazira shine inda yake island, ruwa ya zagaye gurin gaba ɗaya. Da ya fice zuwa ga wannan gurin, fara al-asada, sai ga wani zaki. Da ya ga wani zaki a wannan gurin, faja'ala yamshi ma'a, sai wannan zakin ya zo kusa da shi, sai ya zama zakin yana tafiya tare da shi, yana tafiya zakin na bin shi, hatta dallahu ala tariq, har zakin ya ɗaura shi akan hanya, Wanda za ta sa ya bille zuwa ga ainihin wato gari. Falamma auqafahu alaihi, lokacin da zakin ya kai shi zuwa ga wannan hanya, ja'ala yuhamhimu ka annahu yuwaddi'uhu, sai zakin ya zama yana irin kukan su nan, yana gurnanin nan, ka annahu yuwaddi'uhu, kaman yana mu ainihin wato safina bankwana, kaman yana masa ainihin wato bankwana, yana wannan ainihin wato gurnanin. Sun maraja anhu, sannan ya koma ainihin wato shi wannan abin nan zakin ya koma ainihin wato baya. Haka aka ruwaito irin wannan game da Ibrahim ibn Adham. Ibrahim ibn Adham mun san cewa bawan Allah ne kuma na gaske, wasu kiyaye dokokin Allah. Ake ba da labarin cewa wata rana ya kasance na'iman fi bustanin, ma'ana yana barci a cikin ainihin wato wata gona, wa indahu hayyatun fi famiha taqatu narjisin, ma'ana sannan akwai wata ainihin wato abin nan wata macijiya ainihin wato a wannan gurin. To da ya kwanta ainihin wato yana barci, duk wani abin da ya zo zai cutar da shi, sai zama cewa fa ma zalat tadhubbu anhu hatta staiqadha, bata gushe ba wannan macijiyan tana kare shi daga dukkan wannan abin da zai zo ainihin wato ya cutar da shi, har shi Ibrahim ibn al-Adham ainihin wato ya farka daga wannan ainihin wato barcin nashi. Kaga me yasa ya samu wannan? Ihfazillah ya fadka, ta'arraf ala Allah fi raha ya'rifka fi shidda, wanda za mu zo wannan gaban. Sannan kishiyan wannan shine anna man dayya Allah dayya'ahu Allah. Duk wanda yake wulaƙanta Allah subhanahu ta'ala, to Allah zai wulaƙanta shi. Ma'ana duk wanda yake wulaƙanta dokokin Allah, yake tsallake umarnin Allah subhanahu ta'ala, yake keta alfarman dukkan wata umarni da hani na Allah subhanahu ta'ala, to shi ma Allah subhanahu ta'ala ainihin wato zai wulaƙanta rayuwarsa. Don haka fada'a baina khalqihi, sai ya zama mara mutunci, mara kima a cikin halittun Allah, hatta yadkhula alaihi ad-darar wal adha, har ya zama wasu cutarwa da ƙazanta masu yawa za su iya ainihin wato faɗuwa a gare shi. Kamar yadda wani daga cikin magabata, ma'ana za su iya samun shi, wani daga cikin magabata yana cewa inni la a'asillaha, inni la a'asillaha, cewa ni wani lokaci zan yi sabo wa Allah subhanahu wataala, idan na aikata sabon fa'arifu zalika fi khuluqi khadimi wa dabbati, sai na gane hakan a ɗabi'an ainihin wato mai min hidima, a ɗabi'an dabbata. Daga na ga dabbata ta yi wani abin da ban saba gani ba, sai gane cewa to na saba wa Allah ne. Ko bawa na ya mun wani abin da ban saba ganin wannan abin daga wajensa ba, sai in gane cewa wannan na saba wa Allah ya sa ainihin wato wannan al'amarin ainihin wato ya faru. Wannan kenan. Sannan nau'i na biyu shine cewa ya hafazka, abin da ake nufi a nan kuma shine mafi girma gaba ɗaya, hifzullahi lil abdi fi dinihi wa imanihi. Shine cewa ma'ana ihfazillaha ya hafazka, wancan mun ce fi duniya, a gyara masa duniyarsa. To a nan mafi girma gaba ɗaya shine Allah subhanahu ta'ala, idan ka kare, idan ka kiyaye Allah subhanahu ta'ala, Allah subhanahu ta'ala zai kiyaye ka cikin addininka da imaninka. Da haka fa yahfazuhu fi hayatihi min ash-shubuhat al-mudilla. Wannan sai ya sa Allah subhanahu ta'ala dukkan wata shubuha wanda za ta iya halakar da mutum, sai Allah subhanahu ta'ala ya bashi kariya daga gare su. Sai zama duk rayuwar da zai yi babu wata shubuha da za ta zo ta yi tasiri ainihin wato akan shi. In ba ku manta ba, a baya mun yi magana akan cewa hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi magana akan fitan, cewa tu'radul fitanu alal qulubi kal hasiri udan udan, mun yi magana akai. To wannan nau'i Allah zai kare shi daga dukkan wata shubuha ainihin wato almudilla, wa min ash-shahawat almuharrama, sannan daga dukkan wasu sha'awe sha'awe wanda suke na haramun, Allah subhanahu ta'ala zai bashi kariya. Idza hafizta Allah ya hafazka, idan ka kiyaye Allah, Allah zai kare ka. Idza hafiztillaha ya hafazki, idan kika kiyaye Allah, kika kiyaye dokokin Allah, Allah subhanahu ta'ala zai baki kariya daga dukkan irin wayannan. Allah subhanahu ta'ala zai baka kariya, hafazuhu alaihi dinahu inda mautihi, Allah zai bashi kariya ga addininsa a wajen mutuwansa. Fa yatawaffahu alal iman, sai Allah ya karɓi rayuwar bawa ainihin wato akan imani. Allah subhanahu ta'ala yana kiyaye dukkan wani mai imani wanda ya zama shi ma yana kiyaye dokokin Allah subhanahu ta'ala, kuma Allah subhanahu ta'ala yana shiga tsakaninsa da dukkan wani abin da zai bata masa ainihin wato addininsa kuma ya bata masa ainihin wato imaninsa.
Allah zai ba shi kariya har sai shi bawan ya ji a jikinsa cewa lalle Allah subhanahu wataala ya ba shi kariya akan wannan. A matsayin misali, kissan Annabi Yusuf alaihi salam ainihin wato alama ne akan ainihin wato haka, inda Allah subhanahu wataala ainihin wato yake cewa kadhalika linasrifa anhu su'a wal fahsha innahu min ibadina al-mukhlasin. Cewa Allah subhanahu wataala ya ce lokacin da ya kare Annabi Yusuf alaihi salam, Allah ya gama cewa kadhalika linasrifa anhu su'a. Allah ya ce mu yi wannan ne saboda mu ɗauke masa wannan cutarwa, ainihin wato walfasha da alfasha a gare shi, innahu min ibadina al-mukhlasina, saboda shi yana daga cikin bayinmu al-mukhlasina, waɗanda suke ainihin wato masu ikhlasi, ma'ana waɗanda suke tsare dokokin Allah subhanahu ta'ala kuma suke aikata abin da Allah subhanahu ta'ala yake so ko abin da Allah ya musu umarni da shi. Imam Al-Hasan Al-Basri yana cewa wa qala Al-Hasan wa dhakara ahl al-ma'asi, sai ce hanu alaihi fa asauhu. Yace wannan ai sun kaskanta al'amarin Allah ne, fa asauhu yasa suka saba wa Allah subhanahu ta'ala. Walau azzu alaihi la asamahum, da suna da girma da Allah subhanahu ta'ala ya ainihin wato ba su kariya a cikin al'amuransu. Ina ga saboda lokaci za mu dakata a wannan gaba, insha Allah ta'ala a majalisi na gaba za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Abinda muka faɗa daidai, Allah subhanahu ta'ala ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure, taɓin harce da ƙarancin ilimi, Allah subhanahu ta'ala ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallim ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.